Su wa suka yi mulkin Nijar bayan Baba Tanja? Me ya hana a ce Baba Tanja ya haɗa kuɗi kuma partenaire sun yarda da su ma su zo su zuba kuɗi, kuma sun yarda su sa hannu a takarda, kuma har an aje dutse na farko na ginin barrage Kandaji? Amma wanda suka zo bayan shi suka yi watsi da abun har zuwan CNSP shekaran jiya. Su wane ne suka yi hukuncin Nijar a wannan lokacin? Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lai, alheri ya kai muku. Ashe program kin barrage Kandaji an fara shi tun kafin a aihi kakannin Mara.
Mene? Kakannuna abun wasan ka ne? Kai, ina ga zan maida ka gida fa, ka je ka yi noma, ka ji ko?
Kai kuma daga wasan me yayi zahi?
Yo, wasa ne wannan kakannu wane ne wane ne? Carte consulaire zama ko passeport, na san yadda ne na ma passeport, ka koma gida.
To, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Amma da gaske ne wallahi.
Ka bi a hankali, amma ka dai bi a hankali, ka ji? Bari ka ga in matso in gaya ma wani abu a kakannuna. Kakannuna da uwayenmu, har yau masarautarmu tana nan daren daƙam a Nijar, kuma ka je ka tambaya, ba zan gaya ma ina ne ba, ka je ka tambaya ina ne.
Mara kenan, alfahari da masarauta. To Allah ya riƙe, Allah ya riƙe, Allah ya ba da ikon adalci.
Yanzu ba mu mu sha, ba mu labari mu sha. Wai da gaske ma ne?
‘Yan uwa, da gaske ne. Ko program kin barrage Kandaji ba su tsohi kakannin Mara ba, amma wai kusan da cewa daga bakin Premier Minister Ali Lamine Zeine da kanshi ya ba mu tarihi, ya ce an fara wannan tunanin gina barrage Kandaji tun 1930, a yanzu kenan kusan shekara 96. Sannan kuma ya ba mu tarihin hukumomi da suka huce, hukumomin da suka yi ƙoƙari da gaske don a gina barrage Kandaji, da hukumomin da suka zo kawai suka yi aiki da shi don propaganda. Taro da aka yi na ma'aikata, mailmanta da masana kenan, wanda za su yi kwana 2 suna tattaunawa don su samo duka matsaloli, su binciko su, kuma a sama musu solution don a dawo a ci gaba da ginin barrage Kandaji. Jiya ranar 8 ga wannan wata na Juye a Niamey, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya ba da umarni, ya buɗe kenan farkon aiki da za a yi na barrage Kandaji. Mailmanta za su zauna su tattauna, su bincika, su gani duka matsalolin da aka samu na shekaru da yawan nan, kuma sannan su dibo su samo solution don a fara aiki. A cikin hidabin shi ya ce yana fata, kuma wannan ya ce umarni ne daga shugaban ƙasa, yana fatan ya ce wannan taron da za su yi, su yi shi taro na gaskiya, babu wani ɓoye-ɓoye. Duka wata matsala da ta hana a ci gaba da ginin barrage Kandaji, su faɗa ma kansu gaskiya wannan kwamiti, sannan kuma a yi abu da son ƙasa. Ya ce su yi tunanin na cewa in an ƙare za su hiddo da résultat wanda za ta amfana 'yan Niger. Tunda barrage Kandaji abu ne wanda zai kawo mana ci gaba na samun isassan wutar lantarki, hectare fiye da 45,000 wanda za a riƙa shifka kenan, za mu samu 'yancin kanmu wurin noma. Abu ne kuma wanda zai sama ma 'yan ƙasa da matasa musamman ma aiki. Ce da fatan insha Allah wannan kwamiti za su hito da résultat mai kyau. Ministan safari na jirage, wanda shine porte-parole kuma na CNSP, wanda kuma shine aka bashi jagorancin tafiya da al'amarin dawo da ginin barrage Kandaji, Colonel Amadu, shi ma ya hiɗabi mai kyau kamar na cewa ƙasarmu tana buƙatar barrage Kandaji, abu ne na samun incin kai na wutar lantarki, na abinci, kuma na cewa program ne wanda Niger ta jima tana jiran shi. Tarihin da Prime Minister ya kawo bayan ya ma taron hiɗiba, ya ce barrage Kandaji, farkon da aka zaɓi wurin nan na barrage Kandaji tun shekara 1930, lokacin mulkin mallaka kenan, Turawa suka zaɓi wurin nan ne suka ce za a yi ginin barrage Kandaji. To ba a yi wani aiki ba sai har wajejen 1975, lokacin da aka samu matsalan, ban san me ake ce ma sécheresse, bushewan yanayi da sauransu da rashin ruwa. A 1975, 1975, sai aka kafa kamar comité institut wanda zai diba ya gani ya ne za a fara ginin barrage Kandaji. Hukuma ta zo, hukuma ta wuce, hukuma ta yi ƙoƙari, hukuma kuma ta ƙyale, ba a samu aka yi barrage Kandaji ba. A cikin hukumomin da Prime Minister ya kawo tarihin su, akwai na cewa Mamman Usman lokacin shugabancin shi ya sa miliyan 50 daga kuɗin shi, ba da kuɗin ƙasa ba, daga aljihun da kanshi Mamman Usman ya sa miliyan 50 don a tallafa a gina barrage Kandaji. A yanzu za mu ga kamar miliyan 50 kaɗan ne.
Idan ka koma wajejen 1990 kenan, bayan shi ne, bayan conférence, bayan an zaɓi Mamman Usman shugaban ƙasa, idan ka koma a lokacin miliyan 50 ba ƙaramin kuɗi ba ne kenan. Mu gode ma Mamman Usman na wannan ƙoƙari da ya yi, amma duk da haka mun sani aka juye shi. Bayan Mamman Usman, Bare Mai Nasara ya zo, Prime Minister Ali Lamine Zeine ce shi ma Bare ya yi ƙoƙarin shi na cewa ya gani daga nan daga can partenaire da ƙasashe da bankuna da a fara ginin barrage Kandadji. Shi ma dai a lokacin shi abun bai samu ba. Farkon gaskiyan ginin barrage Kandadji shine zuwan Baba Tandja. Prime Minister ya ce a 2006, shekara na 2006, Baba Tandja ya aika marigayi Hama Amadou, Allah ya ji ƙanshi, Baba Tandja, Allah ya ji ƙanshi, ya aika shi Saudiya don ya tattauna da ƙasar Saudiya kuma da partenaire na bankuna kenan, su gani yaya ne za a yi a samo kuɗi don a fara ginin barrage Kandadji. Bayan 2006, Ali Lamine Zeine ya ce sai 2007. 2007 lokacin shi kuma Sani Umaru shine Premier Minister. Lokacin kuma Baba Tandja ya ƙara aika shi Saudiya. Da ya tayi a 2007, 'yan Saudiya da bankuna suka amince da su tattara kuɗi wanda za a fara farkon gini, phase ta farko kenan, juz'i na farko na barrage Kandadji. Ali Lamine Zeine daga bakin shi ya ce dukkan kuɗaɗe da a fara wannan ginin na barrage Kandadji na phase ta farko, na juz'i na farko, kuɗaɗe duka an tattara su. Har wajejen 2009 duka wasu partenaire, abokanan aiki na ƙasashe daban-daban ko na bankuna kusan guda tara, duka sun yarda su sa hannunsu a takarda da a fara ginin barrage Kandadji. Kuma a 2009, idan muna tune, Baba Tandja ya je ya aje farkon dutse na fara ginin barrage Kandadji, tunda an aje kuɗi kuma abokanan hulɗa wanda za su zuba, partenaire, sun yarda su ci gaba da zuba sauran kuɗin da zai biyo baya. Bayan 2009, mun san da cewa a farkon shekaran 2010, a Février 2010, aka juye da Baba Tandja. Daga 2009 da aka ajiye wannan farkon dutsen na barrage Kandadji, bayan an juye Baba Tandja, har shekaran jiya ba a dawo da ginin barrage Kandadji ba. Suwa suka yi mulkin Niger bayan Baba Tandja? Me ya hana a ce Baba Tandja ya haɗa kuɗi kuma partenaire sun yarda da su ma su zo su zuba kuɗi, kuma sun yarda su sa hannu a takarda, kuma har an aje dutse na farko na ginin barrage Kandadji, amma wanda suka zo bayan shi suka yi watsi da abun har zuwan CNSP shekaran jiya? Su wane ne suka yi hukuncin Niger a wannan lokacin? Ku ba kanku amsa. Shi ne sababin taron da aka yi jiya don a dawo da ginin barrage Kandadji. Prime Minister Ali Lamine Zeine, ni dai Abubakar Mara zan ce Allah ya yi ma Prime Minister Ali Lamine Zeine albarka, Allah ya bashi tsawon kwana, tunda lokacin da yana ministan Baba Tandja, Allah ya ji kanshi, kuma Baba Tandja ya jinjina mushi, a lokacin shi ne aka tattara kuɗi don a fara aiki na barrage Kandadji tare da umarnin Baba Tandja a shugaban ƙasa, tare da sauran aikin su Hama Amadou, Sani Umaru da sauran ministrori. Kuma yanzu da dawon Prime Minister ne, ƙaddaran Allah ta sa gashi nan bankuna da abokanan hulɗa sun yarda su ƙara zuba kuɗi don a dawo da ginin barrage Kandadji. Muke fatan insha Allah Ali Lamine Zeine yana bisa mulki kuma yana raye ya gani cewa ginin barrage Kandadji ya tabbata, abu wanda fiye da shekara 96 Nijar tana jiran shi. Abu ne mai zurfi maganan barrage Kandadji, amma abu ne wanda in dai kam an yi shi, Nijar kinmu za ta yi ta daga matsalan wutar lantarkin da ta dame mu, zan mu hita kuma daga matsalan rashin aiki, zan mu samu isassun abinci. Shekara 96 muna jira, da fatan cewa jiran nan ya ƙare, da fatan cewa bayan wannan kwamitin ya zo ya ƙare aikin shi, zan mu gani nan da wasu 'yan watanni da gaske an fara ginin barrage Kandadji, kuma gini wanda ba zai tsaya ba. Ƙarshen labaranmu na yau kenan. Insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.